Kafin ka fara lalata 'ya'yan wasu, to ya kamata a ce ka san da wannan saƙo. A cikin rayuwarmu dole ne sai ka zama mai shuka abu biyu, ko ka shuka sharri ko ka shuka alkhairi, ta yanda daga ƙarshe za ka girbi. Idan alkhairi ka shuka, to za ka girbi alkhairi. Idan kuma ka shuka sharri, to tabbas za ka girbi sharri kamar yacce ka shuka ta. Ba ka taɓa wuce waɗannan abubuwa guda biyu. Bari na fara daga sama. Kai uba ne, kuma kai namiji ne, kuma kai jagora ne a cikin gidanka da cikin iyalanka gabaki ɗaya. Abin da ya zama wajibi a gare ka, dole ka kama mutuncinka. Wato a wannan mun shigo wani zamani ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabi iyaye, wasu daga cikin iyaye, wallahi abubuwan da suke aikatawa 'ya'yan nasu ma ba za su aikata shi ba. Ya kai ɗan uwa, ka ji tsoron Allah. Ya kamata ka sani cewa rayuwa zagayowa take yi, rayuwa juyawa take yi. A yau ka aikata wa ɗan wani ko kuma ka aikata wa 'yar wani abin da bai kamata ba, ya kamata ka san da cewa wallahi rayuwa tana zagayowa ne, za ta je ta dawo kanka ta aikata maka abin da ka aikata wa 'yar wani, ko abin da ka aikata wa matar wani, ko mamar wani, ko kuma ƙanwar wani. Za ta zo ta aikata wa iyayenka, ko ta aikata wa 'ya'yanka ko ƙannenka. Wannan sunna ce na rayuwa. Dole abin da ka aikata shi za a zo a aikata maka. To ya kamata a ce ka ji tsoron Allah. Ina mana wasiya ga baki ɗayanmu, ya mu ƴan uwa, ya ƴan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah, mu gane cewa dukkanin wani abin da muka aikata wa 'ya'yan wasu za a zo a aikata mana mu ma. Ka ji tsoron Allah gurin lalata tarbiyya na 'ya'yan mutane, a fili ne ko kuma a ɓoye. A lokacin da ka rinka ɗaukan 'ya'yan mutane kana kai su hotels ko kana kai su gidajenka, private gidajenka wanda ba a san da su ba, kar kai tunanin cewa babu wanda yake kallon ka. Wallahi Allah yana kallon ka, yana kallon ka dukkanin abin da kake yi. Kar ka taɓa tunanin cewa in iyayenta da 'yan uwanta da yayunta ba sa kallon ka, to wallahi akwai wanda yake jibantan al'amuranta baya bacci. Yarinya ce wacce iyayenta suka ɗau shekara sama da 30 ko 25 suna ba ta tarbiyya, sun sha wahala gurin ba ta tarbiyya, kai ta islamiyya da nusar da ita da koya mata abubuwa na addini. Amma saboda tsabagen rashin tausayi irin naka, a cikin abin da bai wuce dare ɗaya ba, abin da bai wuce 'yan mintuna 30 ko minti 40 ba, za ka zo ka zubar da wannan tarbiyya da iyayenta da addininta da yayyunta suka ɗauki tsawon lokaci suna bata. Wannan wani kalan zalunci ne. Yau aka ce tarbiyyan da ka ɗauka sama da shekara da shekaru kana ba wa 'ya'yanka, wani saurayi daga nan gefe ya zo ya rinka wargaza wannan tarbiyyan nata, ya za ka ji a cikin zuciyarka? To kai ka yi wannan abun sama da sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sama da sau bila ba adadi, baka san 'ya'ya nawa ka lalata tarbiyyarsu ba. Me za ka ce wa iyayenta ranar gobe kiyama? Me za ka ce wa Allah wanda ya ɗauki wannan ɗawainiya ya ba su, suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kula da wannan amanan da Allah ya ba su? Me za ka faɗa masa, kai da ka je ka lalata wannan amanan da Allah ya ba su?